Linzami linzami a jikinta guda 70 ne. Kowanne linzami ɗaya mala'iku 70 ne, 70,000 ne suke jansa. Kaga 70,000 sau 70, amma tana jansa suna janta, tana jansa suna janta, duk da irin girman halittarsu da irin ƙarfinsu da Allah ta'ala ya hore musu, amma guda 70,000 sau 70 ta ja su ja. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wassafa mana ita, ya ce za su zo tare da ita akwai 70,000 zimam, ma'a kulli zimamin 70,000 malak ya jirrunaha, suna janta. Wannan wutar, ya bayan Allah, wuta ce mai zurfi, balighatul umq, tana da cikar zurfi. Annabi sallallahu alaihi wasallam wataran yana zaune tare da sahabbansa, sai suka ji wani sauti ya fada. Sautin nan da ya faɗi, sai ce wa sahabbansa: "Hal tadaruna ma hadha? Kun san meye wannan sautin?" Qalu: "Allahu wa rasuluhu a'lam." Suka ce Allah da ma'aiki su suka san wannan sautin. Faqala: "Hadha hajarun rumiya bihi fin nar منذ 70 kharifa." Wannan dutse ne aka jefa shi a cikin wuta shekara 70 tukun yake ta tafiya, shekara 70. Fa huwa yahwi fin nar, yana ta lilawa, yana ta lilawa, yana ƙasa a cikin wuta, hatta al'anantaha ila qa'riha, yanzu ne ya faɗa ƙasanta a shekara 70. An san kuma abin da aka jefa shi ya tafi rami, tunda ba wani abu ne yake tare shi ba, da gudu yake tafiya, saɓanin wanda aka harba ya tafi sama. Wanda ya tafi ƙasa ya fi tafiya da sauri wanda yake sauka. Amma ya yi shekara 70 yana tafiya. Al'imam Muslim shi ya fitar da wannan. Ya bayan Allah, Allah ta'ala yana tsoratar da mu wuta a Alƙur'ani domin mu kyamace ta, mu tsorace ta, mu tsara kanmu daga ita da ayyukan da ya wasafa. In kai su zaka tsara kanka daga ita. Tana da tsananin zafi, Allah ta'ala shi kaɗai ya san zafinta. Ruwaya ta tabbata cewar inna ahwana ahlin nari azaban yawmal qiyama, wanda shine yake da azaba mafi karanci, azabarsa ce mafi ƙasa, ba ƙasa da wannan azabar a 'yan wuta, tasa ce mafi ƙasa, wani mutum ne tudau fi akhmasi qadamaihi jamratun, za a sanya gaushi ɗaya a ƙarƙashin tafin ƙafarsa, gaushi ɗaya jal, yaghli min dimagu, amma ƙwaƙwalwarsa ta farfasa take saboda wannan gaushin, tun daga ƙafa take ratso cikin ƙwaƙwalwa. To wannan fa shine mafi ƙarancin mutane a azaba. Al-Imam al-Bukhari da al-Imam Muslim su suka rawaito. To idan wannan ya kasance shine halin wanda yake a khaffi ahliha azaban, shi yafi ƙarancin azaba, ya kuma bayanin wanda yake mafi tsanani daga haka? Allah ta'ala ya kare mu. Ya bayin Allah, hakika azabar 'yan wuta, Allah ya tseratar da ni da ku daga ita, ba da wuta ake musu ita kawai ba, har ma akan ɗanɗana musu simfi-simfi, launi-launi, kala-kala na daga azaba. Daga azabarsu za a sallaɗa a hore a kansu alhayyat, macizai, wal aqarib, da kuma kunamu. Wannan macizan da kunamun an tanade su ne ba don komai ba, a wuta suke rayuwa da rai. Ita wutar bata cinye su ba, haka Allah ya so. Kamar yadda akwai bishiya a wuta kuma take rayuwa, haka Allah ya so. To haka za a sallada wa'annan su dinga ɗanɗana musu mummunar azaba. A cikin nassin hadith wanda al-Imamu Ahmad ya rawaito, Ash-Shaykhul Albani ya hassana hadithin, yake cewa a cikin wuta akwai macizai. Wannan macizan misalin su kai ka ce irin dogon wuyan raƙumi mai tozo biyu, kaman haka suke. Sannan wannan maciziyar suna yin cizo. Idan ɗaya daga ciki ta yi cizo, to wanda ta ciza zai ji wannan cizon, zafinsa zai wanzu har tsawon shekara 70 yana jin zafin cizo ɗaya. A cikinta kuma akwai kunama. Wannan kunamomin su ma kaman alfadari suke wanda aka tsayar. Idan ita ma ta yi harbi, wannan kunamar, mutum zai samu wannan dafin da ta sa masa tsawon shekara 40 yana jinsa, wannan dafin harbin kunama wacce take auta. Ya bayan Allah, ahalun nar, ‘yan wuta, suna ci suna sha, sai dai Wannan cin da suke da sha da suke, muna neman tsarin Allah daga abincinsu da abin shansu. Akwai irin nasu nau'in. Wannan abinci ne wanda yake ƙara ƙona rai, abinci ne wanda yake ƙara tozartar da wanda ya neme shi. Mala'ika zai zo musu da mazubi, a cikinsa akwai ruwa tafasasshe. Zai kusantar da wannan ruwan zuwa ga fuskokinsu. In suka ji ruwa suka nemi agaji a ba su ruwa, in suka fuskanto da fuska, to ba za kuma su iya kaiwa ga shi ba, sai fuskar ta kwaye, ba za su samu damar ikon sha ba. Sai yadda ki kansu bi maqama'a min hadid, da guduma ta ƙarfi, sai kan ya buɗe. In ya buɗe, sai ya tsiyaya musu ruwan ta cikin wannan bulattaka, sai ya shiga ya taɓo har cikinsu, sai kuma ya narka musu duk kayan ciki. Sai Allah ta'ala kuma ya ƙara mai da su kamar yadda suke, su ƙara jin ƙishirwa kuma su nema a ƙara musu haka, a ƙara mai da su yadda suke. Haka za a yi ta yi wa kafiri, la ya mutu fiha wa la ya haya, ba mutuwa ba rayuwa a haka kafiri. Allah ta'ala ya tsare mu daga kafirci, Allah ya karɓi rayuwarmu muna musulmai. Sannan Allah ta'ala a nassin Alkur'ani ya ce yusabbu min fawqi ru'usihimul hamim. Yusabbu, su kafiran ana kwararawa daga saman kansu tafasasshen ruwa. Yusharu bihi ma fi butunihim wal julud, da wannan tafasasshen ruwan ake narkar da abin da yake cikin su, ake kuma narkar da fatar. Dukkan sanda kuma fatar ta narke, kullama nadijat juludun baddalna, sai mu canza wata fatan ghairaha, wacce ba ita ba, ba don ko don su ƙara ɗanɗana, har ma su riƙa kiran Maliku, wa nadau ya Maliku liyaqdi alaina rabbuk, suna kiran Maliku mai tsaron wuta, Allah ya karɓi ran mu mu huta. Sai ya ce a'a, ba haka ba, innakum fiha makithun, ai zama za ku yi ta yi a haka, ba za ku mutu ku huta ɗin ba. Sannan Allah ta'ala ya ce dukkan sanda suka yi nufin su fito daga ciki sakamakon baƙin ciki da ɓacin rai, in tambaya suka yi su ji amsa mummuna, duk abin da suka gani mara kyau ne da idansu, u'idu fiha, sai a mai da su ciki. Idan aka mai da su ciki, sai a ƙara ɓata musu rai, a ce musu zuku azabal hariq, ku ɗanɗana azabar gobara wacce za ta ƙone ta babbake ku. Allah ta'ala ya ce wasu kuma an hamima, an shayar da su ruwa tafasasshe, wanda wannan ruwan faqatta am'a'ahum, zai daddatse ya tsintsinka hanjinsu na cikinsu duka wannan ruwan. Ya bayan Allah, amma dangane da abincin 'yan aljanna, abincin 'yan wuta, la yudhibul ju'a, baya tafi da yunwa. Abincin 'yan wuta baya tafi da yunwa, ba kuma ya tsai da jiki ya samu nutsuwa. Abinci ne wanda yake ɗanɗanansa mai muni ne, abinci ne wanda yake warinsa mai muni ne, abinci ne wanda in ka kalla da ido mai muni ne, ko ka shaƙa da hanci ka ji muni, ko ka gani da ido ka ji muni, ko ka ɗanɗana da harshe ka ji muni. Allah ta'ala ya wassafa mana wannan abincin baya ƙara wa mai cinsa sai tozarta, sai kaskanci da azaba da shan kunya. Allah ya raba mu da wannan. Allah ta'ala ya ce abincinsu shajaratu zaqum, bishiya ce ta zaqum, a cikin wuta take, a nan tsakiyar wuta a nan take fitowa. Innaha shajaratun takhruju fi aslil jahim, wata bishiya ce da take fitowa a tsakiyar wuta, daga can ƙasa kuma a tsakiya a nan take fitowa. Ɗal'uha, ‘ya'yan da suke jikinta, ‘ya'yan da ta yi, ka annahu ru'usu shayatin, kai ka ce kan shaidanu ne. Kaga wannan sufanta, wannan tashbihin, an shabbaha, an kamanta wannan ‘ya'yan bishiyar da kan shaidanu. Kaga agun ji babu daɗin ji, kan shaidan. Kaga agun gani, abu wanda ya kama da kan shaidanu ba shi da daɗin gani. Kaga agun ɗanɗano, abin da aka ce kaman kan shaidan, in aka ɗanɗana ba za a ji da kyau ba. Sannan Allah ta'ala ya ce fa innahum la'akiluna minha, haƙiƙa su ‘yan wutar wallahi masu ci ne daga wannan abin da yake kaman kai na shaidanu ɗin. Kuma idan suka tashi ci, fa mali'una min halbutun, sai sun take cikinsu. Duk da rashin daɗinta, takura da azabtarwa, sai ta sa su sun take cikinsu. Ya bayan Allah, ahalin wuta suna da irin tasu tufa, akwai irin tasu tufar, akwai irin tasu shimfiɗar, akwai irin nasu mazubai, akwai irin nasu mayafai ɗin wanda suke lullaɓawa. Amma sai dai gaba ɗayan wa'annan na wuta ne mai zafi da kuma azaba mai raɗaɗi, kamar yadda Allah ta'ala ya ce falladina kafaru, waɗanda suka kafirta, qutti'at lahum thiyabun min nar, qutti'at lahum, za a yanka musu suma, Tufa amma ta wuta za a yanka musu tasu tufar ta wuta. Kaga wannan akwai muni gurin sawa, akwai raɗaɗi gurin ji da gurin sawa a jiki. Allah ta'ala kuma ya ce lahum min jahannama mihad, suna da shimfiɗar su amma daga jahannama. Suna da mihad, shimfiɗa, amma min jahannam, daga jahannama. Wa min fawqihim ghawash, ta sama da su kuma akwai wuta ta lulluɓe su. Kaga su suna da rufi kenan. Rufin ba rufi ne na silin ko katako ko wanda za a shi kansa rufin wuta ce. Kaga ƙasa wuta, sama wuta, ƙasa shimfiɗa gashi nan mihadun min jahannam, sama kuma ga gawash shine rufi daga saman su. Kaga duk suna da rufi, suna da shimfiɗa, suna da tufa, suna da mayafai. Sannan Allah ta'ala ya ce sarabiluhum, rigunan da za su sa, min qatiran, daga mai wanda yake mummuna na qatiran, mai kama da kwalta, yana da danko, yana da rikewa, yana da saurin iza wuta, makamashi ne babba qatiran. To wannan tufar rigar da za su sa ta qatiran, wa taghsha wujuhahumun nar, sannan fuskar su kuma wuta za ta lulluɓe ta. Allah ta'ala ya tsirar da mu. Ya bayan Allah, hakika waɗannan sufofin na wuta wanda Allah ta'ala ya sufanta mana a cikin littafinsa, ya faɗa mana ne ba don komai ba, don mu ji tsoron wuta ɗin, don kuma mu nisanci saɓa masa, don mu ji tsoronsa, don mu daidaita ga yi masa ɗa'a, don kuma mu yi gaggawa zuwa neman yardar Allah. Saboda haka mu ji tsoron Allah, kuma mu ji tsoron aikata ayyuka mu dulmiya cikinsu waɗanda za su ja mu zuwa ga wuta, ta hanyar nisantar ayyuka wanda Allah ta'ala ya gwada wannan ayyukan suna jan mutum zuwa wuta. In muka guji wannan ayyukan, mu yi addu'a, sannan kuma mu roƙi rahamar Allah, sai ya tseratar da mu daga wannan fushin nasa. Masaniya bayan Allah, yana daga mafi girman sababi wanda yake kare mutum daga azabar wuta, mafi girma wanda ba sama da shi, ikhlasu dini lillah. Ka yi tauhidi. Wannan tauhidin ka yi shi ga Allah shi shi kadai, kakkai shirka. Wanda duk ya haɗu da Allah ta'ala baya haɗa shi da wani a cikin bauta, ya shiga aljanna. Wanda kuma ya tabbatar da tauhidi, ya kai ya tabbatar da shi, to wannan kuma zai shiga aljanna ba hisabi ma ba azaba. Wanda ku ya haɗu da Allah yana shirka babba, babbar shirka wacce take fitowa daga addini, to wannan zai tabbata a cikin wuta, wal iyadu billah. Allah ta'ala ya ce hakika Allah ta'ala baya gafartawa idan aka mutu ana yi masa shirka, ba zai gafarta ba in an mutu ana shirka. Saboda haka mu yi taka tsantsan, mu san meye shirka don mu guje mata, saboda kada mutum ya tsinci kansa ya afka cikin wannan wahala. Sannan kuma mu nisance ta gaba ɗaya, da babba da ƙarama duka. Sannan mu ji tsoron wuta ta hanyar nisantan manya-manyan zunubai. Wannan manya-manyan zunubai su ne masu halaka ma'abota aikata su, su afkar da su a cikin jahannam. Yana daga manya-manyan zunubai munana na alfasha, kisan rai yana ɗaya daga ciki. Sannan da aiki irin na mutanen Lut, da kuma zina, da kuma cin dukiyar mutane ba da haƙƙi ba. Wannan cin dukiyar ta hanyar cin riba, ta hanyar sata, ta hanyar cin hanci, ta hanyar ƙwace, da kuma shan kayan maye, shi ma babban zunubi ne wanda yana halakarwa zuwa wuta. Da kuma shaida ta ƙarya, shahadatu zur, ya bayan Allah, da kuma la'antar iyaye, zagin iyaye, da kuma yanke zumunci. Sannan ya bayan Allah, mu yawaita daga ayyuka na gari. Wannan ayyuka na garin kan mu kaskantar da aiki, ko ɗan ƙarami ne ko babba, ma'aikata shi. In dai an ce nagari ne, zai kai ka aljanna. In dai an ce nagari ne, zai nesanta ka daga shiga wuta. Kada kai masa kallon ƙarami a idanka, kada kai masa jin ƙarami a zuciyarka, saboda ba mu sani ba da wanne kyakkyawan aiki ne za mu rabauta a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Ba mu sani ba da wanne aiki ne za mu tserar da kawo kanmu daga azabar jahim. Hadith ya tabbata daga Adi ibn Hatim, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani ɗaya daga cikin ku har sai Allah ta'ala ya yi zance da shi a ranar alƙiyama mubasharatan, ba tafinta, ba tarjuman, kai tsaye, ba wani wanda ya shiga tsakiya. Sanda Allah yake zance da mutum, fayanzur aymana minhu, mutum zai kalli damansa ya gawa zai gani, fala yara illa ma qaddama min amalihi, ba abin da zai gani sai abin da ya gabatar na aiki sanda ake magana. Wa yanzuru ash'ama min, mutum zai kalli hagunsa, Fala yara illa ma qaddama, ba zai ga komai ba sai aikin da ya gabatar a nan duniya. Wa yanzuru baina yadai, zai kuma kalli gabansa, fala yara illa nar, baya ganin komai sai wuta. Tilqa a wajhihi, sun yi fuska da fuska da ita. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce fattaqun nara walau bi shiqqi tamratin, ku tsare kanku daga wuta ko da da ba da sadakar tsagin dabino. Kaga sai mutum ya ga ai dan kaɗan ne, ko da ta hanyar ba da sadakar ₦5 ne, ₦5 an ba da ita da niyyar Allah ya tsare ni daga wuta da wannan sadakar da ne na yi kyakkyawan aiki don tsoron wuta, sadaka ko da ₦5 ne. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fattaqun nara walau bi shiqqi tamratin, ku kiyaye kanku daga shiga wuta ko da da ba da sadaka ne na tsagin dabino. Wannan al-Imam al-Bukhari shi ya fitar da wannan. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sanya mu a aljanna, muna kuma neman tsarinsa daga wuta. Ibadallah, yaqulu Allahu jalla dhikru, inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Wa yaqulu sallallahu alaihi wa sallam, man salla alayya salatan sallallahu alaihi biha ashara. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا. اللهم اجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، والموت راحة لنا من كل شر. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الجنة. اللهم إنا نسألك الجنة. اللهم إنا نسألك الجنة. اللهم أجرنا من النار. اللهم أجرنا من النار. اللهم أجرنا من النار. اللهم إنا نسألك الأمن والسلام في جميع بلاد المسلمين. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم اهد شبابنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. قوموا إلى صلاتكم رحمكم الله.